Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu a karo na farko za mu tattauna game da rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yaƙin basasa wanda ake tsakanin gwamnatin ƙasar da 'yan tawayen M23 waɗanda suka haddasa fitina a cikin ƙasar. Kuma hakan yake ci gaba da sababa asarar rayuka. A bincike da hasashen da aka yi da ƙididdigar da aka yi cikin sati ɗaya kacal da ya gabata zuwa yanzu, ko in ce zuwa shekaran jiya ne na gani ko jiya, an kashe akalla kimanin mutum 700. Zuwa yanzu Allah kaɗai san adadin rayukan da aka salwantar. Daidai da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa, sama da mutum 400,000 an raba su da matsugunansu, an raba su da mahallinsu sakamakon wannan rikici. Menene ya haddasa wannan rikici? Wa ake zargi da hannu a cikin wannan rikici? Kowa riga ya san cewa duk wani yaƙi a ƙasashen Afirka, musamman yaƙuƙuwan basasa, rikice-rikice na 'yan tawaye da 'yan ta'adda da bandit, duka za ka samu ƙasar Faransa ita ce akan gaba cikin waɗanda ake zargi. Na'am, ƙasar Rwanda ita ce mafi girman ƙasar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo take zargi da marawa 'yan tawaye baya. Kuma wannan shine abin da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙarfafa cewa ƙasar Rwanda ita ce ta ƙirƙirar wa wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo matsalar M23, waɗanda 'yan tawaye ne da suke ɗaukar makamai suke kai hare-hare a yankuna da dama. Zuwa yanzu sun ƙwace wasu birane da wasu yankuna. Birni na ƙarshe da suka ƙwace shine birnin Goma, wanda yake iyaka da tafkin Kivu, wanda tafkin Kivu nan yanki ne da yake da ƙarfin tattalin arziki na zinare da kwaltan. Wannan shine amsar dalilin rikicin. Waɗannan 'yan tawaye an ƙirƙire su ne domin me? Domin wato sace tattalin arzikin wannan yanki. To hakan ce ta sa sojoji suka ce da wa Allah ya haɗa mu, inda ake ci gaba da yin gwamurzu mai munin gaske. An kashe 'yan tawaye da yawa, kamar yadda an kashe an ce sojoji akalla mutum 23. Zuwa yanzu abubuwa sun fara lafawa daidai da abin da gwamnatin take ikirari na cewa ta fara dawo da al'amura yadda suke, ta fara dawo da wato birnin Goma ƙarƙashin ta, saboda ta fara jijjige tushe na fitinar, inda ta yi ikirari da kama wasu daga cikin jami'an Faransa a cikin 'yan tawaye suna mara musu baya. Kamar da wani takaitaccen bidiyo da ya bayyana 'yan kwanakin nan ya nuna yanda sojojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo suka kama Faransawa dumu-dumu suna aiki tare da 'yan tawayen M23. Bari mu ga takaitaccen bidiyon tare da canja masa fasali saboda abin ya shafi mutanen, kaga saka shi kai tsaye yana iya zama matsala. Da aka bar mu canja masa fasali.
Ici. N'amenez pas les aventures ici au Congo. Tu as compris? On extermine une catégorie de la population. On mange même leur chair humaine. 8 000 dollars. Un soldat congolais touche moins de 100 dollars.
Duka waɗannan fararen da ke tsakiya sojojin Faransa ne waɗanda aka kama su a cikin ayari na 'yan tawaye. Ana ƙoƙarin hankaɗa su a mayar da su ƙasarsu ne.
La population de Goma qui soit calme, non, la paix est là. Nous sommes une armée du peuple. Nous allons veiller pour leur sécurité. Nous avons seulement amené la paix. La paix, nous les avons amené la paix. Pas de tracasseries. Chez nous, on ne vole pas, on ne viole pas. Il y a la paix est maintenant totale. Donc, c'est une armée du peuple.
La population.
Ce qu'il faut faire, maintenant, il faut dénoncer tous ces bandits-là qui se cachent encore avec des armes. Alors, qu'ils puissent un peu travailler avec nous dans ce sens, afin que nous puissions les arrêter. Quickly, quickly, quickly. Quickly, quickly. Nous avons fait combien de jours? Nous avons fait combien de jours, monsieur? On s'y attelle. On s'y attelle. Ça, c'est l'irresponsabilité du gouvernement. Mais ça, on s'y attelle maintenant, nous allons... Le mouvement doit faire sortir le communiqué là-dessus.
Arrivé ici, on a trouvé qu'il y a une insécurité totale. Alors, nous, nous avons besoin de la sécurité. Alors, on est content de voir M. Willy Ngoma. Il est là. Nous, il n'y a pas de courant, il n'y a pas de l'eau. On a coupé l'Internet. Bon, comment est-ce qu'on va vivre? Hein, c'est pas comme ça qu'on traite son peuple. Hein, nous, nous avons besoin de la... S'ils sont là, c'est parce que nous, nous sommes ici. Alors, pourquoi ils nous font souffrir comme ça?
Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce Faransa, kuma wannan shine salanta. Duk inda yake da arziki a ƙasashen Afirka, ko dai a yi mata biyayya a ba ta yanta hanyar da take so ta hanyar amfani da maciya amanar ƙasa daga cikin 'yan siyasa, ko kuma ta bi wasu hanyoyi da wasu dabaru nata na haddasa fitintunu na 'yan ta'adda domin kwasar abin da take so a cikin waɗannan ƙasashe. Kamar da kuke gani, tsakanin Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo an yaƙe-yaƙe, an yi ta zama akan za a yi sasanci, musamman a ƙarshen shekara ta 2024. To tun da abin bai yi ta wannan hanyar ba, duk da an ce an sasanta, an kawo ƙarshen yaƙi, bari Faransa da Rwanda su haɗa kai su ƙarfafi waɗannan 'yan tawaye su yi abin da suka kaga kai tsaye a diflomasiyance ba za a ce Rwanda da Faransa su suke a ƙasa ba, a 'yan tawaye da suke yi. To amma kuma gashi an kama jami'an Faransa da hannu dumu-dumu a ciki. Kaga kenan wataran ana iya kama na ita kanta wacce aka fa zargi ƙasar Rwanda, an kama sojojinta, da yiwuwar a kama sojojinta ko makamanta a cikin ko a hannun wato su waɗannan 'yan tawaye. Abin da ya faru a Nijar bai wa kowa nisa ba, domin kuwa wannan shine abin da ya faru a Nijar kai tsaye. Bayan an yi juyin mulkin Nijar, aka ƙirƙiri ƙungiyoyin ta'addanci, ko mu ce ƙungiyoyi na 'yan tawaye, waɗanda muka ga yadda da ƙarshe bisa hikima da ilimi na sojojin Nijar suka juya tunanin irin su Idrisa Madaki, ƙarshe suka je suka ajiye makamai. Ba a ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyin tawaye ba sai da nufin su yaƙi Nijar, da nufin su haddasa fitina, ƙarshe su iya yin kifar da gwamnati. To waɗannan su ma 'yan tawayen aikin su kenan, shi yasa suke ƙwace birane a cikin ƙasar, duk da yake sojoji na ƙoƙarin dawo da tasirin su a dukkan yankunan da su 'yan ta'adda ko 'yan tawaye suka ƙwace kamar yadda suke faɗi. Ga wanda yake so ya ƙara fahimtar haƙiƙanin makircin Faransa a ƙasashen Afirka, ya auna da abin da ya faru a ƙasar Algeria. Ku saurari jawabin Abu Taslim inda ya tsokaci game da zaluncin Faransa a ƙasar Algeria. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari wannan. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan kuna iya, zan iya cewa wannan yana iya taimaka muku wajen ƙara fahimtar abin da Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya faɗa da kuma abin da ake hangewa a Najeriya, da yadda gabanin mai magana mahukunta a Najeriya suke ta tsoratarwa game da Lakurawa, waɗanda ake ganin Faransa ce ta ƙirƙire su domin haddasa matsala ta tsaro a gida Najeriya, domin mai biyan bukatunta a cikin ƙasar da kuma yin amfani da wannan damar domin ta yaƙi Nijar. Haka zalika wato ƙoƙarin kafa sansanin sojinta, duka akwai wani abu da ake jin tsoro Faransa ɗin take so ta ƙirƙira na matsala. Don haka ko da wasu sun ƙaryata, ko da gwamnati ta riga ta musanta, abubuwan da muke gani yana faruwa a ƙasashe da ke makwabtaka suna fassara abin da yake na waƙi. Haka zalika ita kanta Najeriya ɗin a cikin gida shaida ce akan gaskiyar maganin Janar Abdurrahman Tchiani, domin har yanzu abubuwa na makircin Faransa na ci gaba da bayyana, ana gani suna wakana a cikin ƙasar.
Za mu shiga ƙasa ta farko, shine ƙasa ta Jazair, ƙasa ta Algeria, wanda ake ci mata Algeria. Faranshi ta shiga wannan ƙasa a shekara ta 1830. Ta shiga wannan ƙasa da niyyar cewa za ta mallaki wannan ƙasa, ta kawo musu boko, ta kawo musu ci gaba, ta kawo musu haɓakar tattalin arziki, wanda mun sani cewa ba wannan ya kawo su ba. Abin da ya kawo su shine ainihin ɓata halayen mutane da kwashe dukiyar mutane. Wanda ‘yan uwa musulmi, a yayin da ta shigo wannan ƙasa a wata na bakwai, 5 ga watan bakwai, shekara ta 1830, kamar da muka yi bayani, Faranshi da ta shigo ma farkon abin da ta fara yunƙuri ya za a yi ta maida su tamkar ba su da tarihi. Komai ta yi yunƙurin shafe shi, ta kawo musu sabon abu a cikin ainihin rayuwarsu. Wannan ya bayu tana shigowa, abin da ta fara haɗa da shi shine masallatayya. Ta ringa rusa masallatai da makarantu na Alƙur'ani. Farkon abin da ta fara yi a ƙasar Algeria, duk wani masallaci ta rusa shi, duk wata makaranta da ake karatun Alƙur'ani Ta rusa wannan makarantar. Nan take ta sa aka ringa gina makarantun da ake koya mutane Christianity, shine Kiristanci, wanda mun sani cewa ƙasar Aljazair ko kuma ƙasar Algeria tana daga cikin gabade-gabade a wajen manya-manyan malamai mahaddata Alƙur'ani, kuma salon karatunsu allo ne, wanda har yanzu Algeria tana daga cikin ƙasashen da ake rubuta Alƙur'ani a allo a sa shi a gaba sai an haddace shi. Wannan ya bayu tana daga cikin manyan ƙasashe har yau a duniya wanda take tutiya da manyan mahaddatan Alƙur'ani. To amma da ta zo sai ta fara rusa masallatayya da makarantun da ake karantar da Alƙur'ani. Nan take ta fara koyawa mutane addinin Christianity, Kiristanci, don ta raba mutane game da ainihin addinin Allah subhanahu wataala. Wannan ya faru a shekara ta 1836. Bayan wannan ya faru, malaman da suke lokacin suka ce a'a, biki saba, kin shigo a matsayinki na wanda kika ce zaki zo ki mallake mu, amma ɓangaren addininmu ba za ki shiga ba. To a nan take malaman mahadata Alkur'ani da malamai masana tafsirin ma'anonin Alkur'ani mai girma da suka ma Faransa wannan fito na fito kai tsaye, sai ta ba da umarnin cewa duk wanda ya shiga hanyarta yake ƙoƙarin sai ya mata thaura, sai ya mata zanga-zanga, sai ya kawo mata tarnaki akan abin da take so ta kafa, ta ce hanya uku za a yi a kansa. Hanya ta farko shine a azabtar da shi ta hanyar shokin, ko kuma ce ta ɓangaren kuran, a sa mai kuran a jikinsa har sai rayuwar shi ta rabu da jikinsa. To haka aka yi wa malamai da dama, aka raba su da rayuwarsu. Hanya ta biyu suka ce wasu kuma a kwashe su a sa su a gidan kaso. Gidan kasan ba kawai na ba ne, cikin rijiya, kuma rijiya mai ruwa. Za a samu mutum 20 ko 30 a iya incin da ake gina rijiya, a sa mutum 20 a gurin. Abinci sai an gada maza aka maka, kuma kusan wuyanka ne kadai a bayyane, dukkan jikinka yana cikin ruwa. Nan za ka yi fitsari, nan za ka yi bayan gida. Ɗan uwanka zai mutu don yunwa, kana kallonsa bayan da ka iya, ɗoyinsa zai sa kai ma ka sheƙa lahira. Haka ta ringa yi wa malamai mahaddata Alƙur'ani da masana fiqh da masana tafsirin ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Wasu kuma ta sa aka ringa ɗaukar su a helicopter, jirgin sama, sai an yi ƙololuwar sararin samaniya sai a sako su. To haka ta ringa yi wa mahaddata Alƙur'ani a wannan lokaci, ‘yan uwa musulmi. Bayan ta shiga wannan ƙasa, kamar yadda su da kansu daga cikin Faransawan wasu ka ambata, bata wuce 'yan kwanaki ba sai da ta je dukkan wani baitulmalin ƙasar, ma'ana mu ce kamar guraren da ake ajiye dukiya, shi da kenan baitulmalin ƙasa, ta ringa zuwa tana kwashe duk wani zinare da azurfa da dukiya da tattalin arzikin da aka tattara a wannan ƙasa, da duk wani gurin tarihi, da duk wani gurin da ya zamanto akwai albarka da alkhairi, ta tattara. Aka ce sai da ta yi jirgin ruwa manya-manya guda biyar, aka cika su, aka yi ƙasar Faranshi da su. Wannan yabawa 'yan uwa, shi sa kake gani so da yawa zaka ga malami shekaru ɗari ruwa da ya rayu zai ce akwai mas'ala wanda take magana akan abu kaza da kaza a musulunci. A wannan littafi da nake rubutu, yanayin yanda na ɗora wa kaina na yi littafin, ko kuma yanayin yanda littafin na kallafa wa kaina ba zan yawaita shi ba. Duk wanda yake son ƙarin bayani ya koma zuwa ga littafi na mai suna kaza, zai samu cikakken bayanin da zai gamsan masa da kishirwa. Amma sai kaga an nemi littafin an rasa, saboda a da littafin ya kasance idan malami ya rubuta littafi, littafin a ransa ake yi. Wannan littafin idan malam wane ya ara ya karanta ya rubuta abin da zai rubuta, sai ba wane ba wane, saboda akwai ƙarancin abin rubutu, ba takardu, mafiya yawa a jikin fatu ne ake rubutun, mafiya yawa a jikin duwatsu ake rubutu, mafiya yawa a jikin wasu ababe na takardu, amma takarda wanda aka zo aka yi dubara ta hanyar kwankwatsa icce ko kuma daka icce, sai a zo a yi dubara a yi Wani abu na falle da shi saboda a yi rubutu a kai. To amma horon shi da ta zo, in ta ga wani rubutu da ta ga an yi na hannu, to shi ma bata bari ba, sai ta kwashe ta kai ƙasarta. Shi yasa a yau zaka ji an ce littafi kaza na malam wani da ya wallafa a shekara kaza yana labirari, yana bibliotheque ta ƙasar Faranshi a Paris a guri kaza, saboda littafin guda ne kuma ba a samu aka yi kwafin ɗin shi ba a cikin sauran ainihin littafai. Saboda ita horon shi barauniya ce, duk abin da ta ga cewa in ta ɗauka zai mata amfani a nan gaba sai ta kwashi. To haka ta yi wa ƙasar Jazair bayan ta shigo wannan gari. Sannan wa musulmi, a lokacin da waɗannan malamai suka yi yunƙuri sai sun ga sun bauta wa Allah, sai sun yi sallah, sai sun yi azumi, sai sun yi zakka. To wannan yasa malamai duka suka yi yunƙuri, suka hutu, suka ce a'a, ba su yarda ba. To wannan saura da aka yi, uwa musulmi, yasa aka kashe dubban mutane a sanadiyyanta, wanda 'yan uwa musulmi, a yau a ƙasar Faransa akwai wani guri da ake ce masa musée. Musée ana ce masa Musée de l'Homme ake ce mata, ma'ana muthaful insan. Abinda ake nufi gidan kallo na tarihi, amma ba na koyi ba ne ba, na mutane ne. A nan gurin, 'yan uwa musulmi, duk wanda suka kama daga cikin manyan malamai da shugabanni, abin da suke masa bayan sun kashe shi, kan suke cirewa. In sun cire kan, sai su yaɓe naman kan mutum, su huhuda duk wata ƙwaƙwalwa da komai, wannan kan shi za a tura ƙasar Faranshi. To har yanzu wannan musée ta ƙasar Faranshi, 'yan uwa musulmi, Musée de l'Homme ina har yanzu mataki biyu ne, akwai ta sama, akwai ta ƙasa. A yanzu haka, a yanda su da kansu suka bayyana, akwai adadin mutane 18,000 wanda ƙoƙon kansu yake cikin wannan musée ɗin a jere a ƙasan ƙasa, wanda gidan tarihin ya ajiye, har yau ana zuwa ana kallo, amma kuma wasu keɓantattu daga cikin shugabannin ƙasashen duniya. To abin da zai baka mamaki, ita ƙasar Jazair ɗin har yanzu bata gushe ba tana yi wa horon shi magiya. Akwai ƙoƙon kan mutum 31 daga cikin manyan malamai mahadata Alƙur'ani wanda aka gano kansu iyagunsu, suna fama a ba su wannan ƙoƙon kansu zo su musu jana'iza a gida, amma horon shi taƙiya. Wannan ko bayani na ƙoƙon kai na mutum 18,000 ba na ƙasar Jazair ba ne kaɗai, a'a, duk ƙasar da suka shiga, duk wanda zai musu taurin kai, to wannan shine sakamakon shi. Bayan an cire kanka, za a ɗauki ƙoƙon kanka a kai wa manyan shugabannin na can. Dama suna aiko janar-janar ne na sojoji domin su zo su yi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.